البحاري رحمه الله مرتين بفربرة سنة 248 200، ومرة ببخارى سنة 52 200. قال:
باب اسم من دعا إلى ضلالة.
Babin bayanin zunubi da azabar wanda ya kira zuwa bata.
أو سن سنة سيئة.
Ko kuma ya adalta wata mummuna al'ada.
لقول الله تعالى.
Saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki.
ومن أوتار الذين يضلونهم بغير علم، الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
حدثنا الحميدي وحدثنا سفيان وحدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ليس من نفس تقتل ظلما
Babu wata rai da za a kashe ta don zalunci
إلا كان على ابن آدم الأول كفل منها.
face ɗan annabi Adamu ya kasance ina rabo a cikinta, shi ne Ƙabilu da ya wanda ya kashe ɗan uwansa Habilu.
وربما قال في سفيان من دمها.
Da wani lokacin shi kuma Sufiyanu maimakon ice wato rai, yake cewa sai ya lamunce jininta.
لأنه أول من سن القتل أولا.
Saboda shi ne farkon wanda ya adalta kisa da farko.
باب ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Babban bayanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata.
وحض على اتفاق أهل العلم.
Kuma ya kwaɗaitar akan ijma'in malamai, wato ya shiga an yi magana akan kitabu, an yi akan sunnatu, yanzu kuma za a kan ijma'in malamai.
وما أجمع عليه الحرمان مكة والمدينة.
Da kuma a bayanin falalar abin da haramin Maka da haramin Madina ya tattarar.
وما كان بها من مشاهد النبي صلى الله عليه وسلم والمهاجرين والأنصار.
Da kuma abubuwan guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka da sawayensa ko da abin hawansa ya je a cikin garin Madina, ko ya taka ko akan abin hawa ya je a cikin garin Maka, guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarta, da kuma guraren da muhajirai su ma suka halarta suka yi waɗansu abubuwa, da kuma guraren da ansaru sabai ɗan asalin Madina su ma suka taka suka je.
ومصلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin idinsa, da falalarsu da albarkacinsu.
والمنبر.
Da kuma falala da albarkan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والقبر.
Da kuma makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ina radi akan waɗanda ba sa neman albarka. Za a ji hatta shi shugaban namu sallallahu alaihi wasallama yana takawa ya je gurare masu albarka saboda albarka gurin. Wannan gurin ya samu albarka ne da albarkacinsa, amma a hakan sai ya taka kuma shi kuma ya je don ya nuna mana yadda ake bibiya gurare masu albarka.
حدثنا إسماعيل حدثني مالك عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله السلمي أن أعرابيا بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام.
Hakika na balaraban kawai yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya kan musulunci.
فأصاب الأعرابي واق بالمدينة.
Sai zazzaɓi ya samu wannan balaraban kawai a garin Madina.
فجاء الأعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai wannan balaraban ƙauyen ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال: يا رسول الله.
Ya ce, ya ma'aikin Allah. Ya ce wai a warware masa wannan mubaya da yi.
فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki warware masa mubaya'arsa.
ثم جاءه.
Sannan ya sake zuwan masa. Ya ce a warware masa mubaya'arsa.
فأبى.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi.
ثم جاءه.
Sannan ya sake zuwan masa na uku.
فقال: أقلني بيعتي.
Ya ce a warware masa mubaya'arsa.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi, saboda idan ya warware masa ai ya yarda kenan ya kafirta. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai so wani daga cikin al'umma sai shiga cikin wuta ba.
فخرج الأعرابي.
Sai wannan balaraban ƙauyen ya fita daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما المدينة كالكير.
Ita dai Madina kamar ziga-zigi take.
تنفي خبثها.
Ai an san ziga-zigi ko? Shine abin da makera suke amfani da shi, suke rura wannan garwashin da suke sa abubuwan da suke kira a ciki. To idan ana rurawa ana rurawa, ita wutar za ta dinga zuguwa, tana zuguwa tana zuguwa. To idan duk wato tsatsar ƙarfe idan aka sa a ciki, to zai zama wannan wutar da wannan ziga-zigin ya zama sun kau da wannan daudar, sai ya zama tsatsan abin sai haske zai yi. Haka inda misali a ce ko gwal ne ko azurfa ce, to haka Madina take. In dai akwai mugwaye a ciki ko waɗanda suke ba masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ko munafukai, to ba za su iya rayuwa su zauna a cikin garin Madina ba. Saboda sai su ji kamar rura musu wuta ake, sai maza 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 su fice. Duk wanda kaga ya zauna a cikin garin Madina, to a jinjina masa. Allah ya yarda da shi. Allah kai mana, Allah ka hore mana daudala a cikin garin Madina, ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama da ziyarar ɗakinka.
وينصع طيبها.
Kuma ƙanshinta ne yake tashi.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله حدثني ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت أقرئ عبد الرحمن بن عوف.
Na kasance ina karanta Abdurrahman bin Auf Alƙur'ani.
فلما كان آخر حجة حجها عمر.
Yayin da ƙarshen hajji da Sayyidina Umar ya hajjace ta.
فقال عبد الرحمن بمنى.
Sai Abdurrahman ya kasance a cikin garin Mina.
فقال عبد الرحمن بمنى.
Sai Abdurrahman ya faɗa Amina, wato suna mazauni a cikin haimarsu. Ya je wajen Sayyidina Umaru ya dawo, to shine yake cewa:
لو شهدت أمير المؤمنين.
Ina ma ka halarci majalisin Amirul Muminina.
أتاه رجل.
Wani mutum ya zo masa.
قال: إن فلانا يقول لو مات أمير المؤمنين لبايعنا فلانا.
Yana cewa hakika da Amirul Muminina zai yi wafati, to da wani za su yi mubaya'a.
فقال عمر:
Sai Sayyidina Umar ya ce:
لأقومن العشية.
Lallai da sannu a wannan yammacin zan tashi a cikin mutane na yi jawabi.
وأخبر هؤلاء الرهط.
Na ba waɗannan mutane labari, na sanar da su.
الذين يريدون أن يغصبوهم.
Waɗanda suke so su ƙwace musu halifanci, wato su ne wato mahajirai, wanda a cikinsu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara cewa daga sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman sai Sayyidina Ali, kuma yana cewa halifancin ba zai gushe ba, yana cikin Ƙuraishawa, babu wani wanda zai zo yi gasa da su a cikin neman shugabanci sai Allah ya kifa fuskarsa. Amma ya ce sharaɗi mutuƙar sun tsaye da addini.
قلت: لا تفعل.
Sai na bawa shi Amirul Muminina shawara cewa kada ka yaka, ka yi haƙuri.
فإن الموسم يجمع رعاع الناس.
Saboda shi taron aikin haji ba irin mutumin da bai haɗa ba, da mai tunani da mara tunani, da wawa da mai hankali, da malami da jahili.
يغلبون على مجلسك.
Su ne zai zama sun zo sun yawa a wurin da ka zo ka tsaya za ka yi wannan magana.
فأخاف أن لا ينزلوها على وجهها.
Ina tsoron kada ya zama sun ajiye ta ba a rin yanda fuskarta da kake nufi ba.
فيطير بها كل مطير.
Saboda haka sai zama an yaɗa ta yaɗa da za ta yi nisa.
فأمهل حتى تقدم المدينة.
Ka saurara har sai ka je garin Madina.
دار الهجرة.
Ita ce garin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ودار السنة.
Kuma ita ce garin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فتخلص بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار.
Sai ka keɓanta da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke daga muhajirai da ansaru.
ويحفظوا مقالتك وينزلوها على وجهها.
Sai su kiyaye abin da ka faɗa kuma su saukar da ita a irin yadda ka faɗe ta.
فقال والله لأقومن به في أول مقام أقومه بالمدينة.
Sai na Umar ya ce wallahi lallai zan tsaya da wannan magana a farkon tsayawar da zan yi a cikin garin Madina.
قال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbasin ya ce,
فقدمنا المدينة.
sai muka zo Madina.
فقال إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق.
Sai na Umar ya ce haƙiƙa Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da gaskiya.
وأنزل عليه كتابا.
Kuma ya saukar da Alƙur'ani a gare shi.
وكان فيما أنزل آية الرجم.
Yana daga cikin abin da aka sarkawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Alƙur'ani ayar rajamu.
حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن أيوب عن محمد قال كنا عند أبي هريرة.
Mun kasance a wajen Abu Huraira.
وعليه ثوبان ممشقان من كتان.
Yana sanye da waɗansu tufafi waɗanda ya zama an rina su da jagarura, kuma wato ta kittani. Kattani, kittani Hausa ce, Larabci ne ya koma Hausa. Inda yake kattani ɗan kittani a wancan lokacin kaya ne masu tsada, wato kamar yanzu ne a ce wato irin danƙararriyar shaddan nan wacce take ta kai 200,000 ko 100,000 da wani abu. To a wancan lokacin ita ce a matsayin kittani ɗin, kuma an rina ta da jan algaru, shi ma wato sai wani da wani ne ike irin da shi. Yanzu ma watakila ko matasan yanzu sun san menene garura, sai an je wajen 'yan koli za a samu garura, yana yin rini da ita kala-kala.
نعم. فتمخط.
Shi ma zabibi ai larabci ne, larabci ne, mu ma inda yake haka muke faɗarsa zabibi. Sai na Abu Huraira ya atishawa, sai ya face majina da wannan kayan masu tsada.
فقال بخ بخ، أبو هريرة يتمخط بالكتان.
Sai Abu Huraira yake cewa da kansa, oh, yau Abu Huraira ne yake face majina da wannan kayan masu tsada. Yace madalla madalla.
لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حجرة عائشة مغشيا علي.
Yace wallahi na gani wani lokaci da can ina faɗuwa a sume abin da yake gurin tsakanin mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ɗakin na na Aisha.
ويجيء الجائي.
Sai mai zuwa ya zo mun.
ويضع رجله على عنقي.
Sai ya ɗora ƙafarsa a kan wuyana ya take.
ويرى أني مجنون.
Ya ga cewa ko hauka ne ya hau ni ya same ni.
وما بي جنون.
Ya ce amma lafiya da ƙalau, ba wani hauka.
ما بي إلا الجوع.
Yunwa ce, yunwa ce ta kayar da shi. Wani sai ya zo ya ce ko aljanu ne suka hau shi. Ina aljani zai iya dusar Abu Huraira? Sai dai lokacin da yake isu isu ne, matsayi matsayi ne, amma wato tsananin yunwa ne. Ya ce amma yau gashi shine a wannan matsayi yake face majina da danƙararriyar shadda misali.
حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن عبد الرحمن بن عابس قال سئل ابن عباس.
An tambayi Abdullahi bin Abbasin
شهدت العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم؟
Ka taɓa halartar sallar idi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama?
قال نعم.
Sai ya ce i.
ولولا منزلتي منه ما شهدته من الصغر.
Ya ce amma ba don matsayina a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da ba a je da ni sallar idin ba saboda ƙanƙanta ta a lokacin.
فأتى الألم الذي عند دار كثير بن الصلت.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masallacin idi, gurin da yake tsayawa daidai da gidan wato Kasir ibn Salti.
فصلى.
Sai sallar idi.
ثم خطب.
Sannan ya huɗu ba.
ولم يذكر أذانا ولا إقامة.
Amma bai ambaci cewa an yi kiran sallah ko an tada iƙama ba.
ثم أمر بالصدقة.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da yin sadaka.
فجعل النساء يشرن إلى آذانهن وحلوقهن.
Sai mata suka dinga miƙa hannayensu zuwa kunnuna su suna ciro yarurruka, da kuma wuyayensu suna ciro abin wuya.
فأمر بلالا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilalu.
فأتاهن.
Ya je wajen mata domin ya karɓi waɗannan sadakoki nasu.
ثم رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء ماشيا وراكبا.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina zuwa masallacin Quba, wani lokacin da sawayensa zai taka ya je, wani lokacin kuma ya kawo abin hawa, ko raƙuminsa ko alfadarinsa ko jakinsa ko taguwarsa, sallallahu alaihi wasallama. Yana nuna mana albarkar da take a gurin masallacin Quba. Shi yasa duk wanda ya je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Madina, masallacin Quba yana daga cikin guraren da ake zuwa ake ziyarta.
نعم. حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت لعبد الله بن الزبير:
Nana Aisha, Allah ya dagare ta, tace da Abdullahi bin Zubairi:
ادفني مع صواحبي.
Ka binne ni tare da wato abokan zamana, tana nufin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا تدفني مع النبي صلى الله عليه وسلم في البيت.
Amma kada ka binne ni tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ɗakin.
فإني أكره أن أزكى.
Saboda ni ba na so a ce na fi kowa daga cikin abokan zamana. An ji inda ake tawalu. Allah ya ba mu albarkacinsa.
نعم. وعن هشام عن أبيه أن عمر أرسل إلى عائشة إذن لي أن أدفن مع صاحبي.
Hakika Sayyidina Umar ya aika wajen Nana Aisha, Allah ya da gare ta, lokacin da ya ga alamar wafati ya zo masa, yake cewa a aika a gaya mata a nema masa izini, idan ta yi izini ya cika, ta yi masa karamci da wurin da yake a ɗakinta, a binne shi tare da abokansa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar.
فقالت لي والله.
Sai Nana Aisha ta ce, i wallahi na yadda, na yi izini.
قال وكان الرجل إذا أرسل إليها من الصحابة قالت لا والله.
Abdullahi bin Zubair ya ce wallahi kafin Sayyidina Umaru mutane da yawa daga cikin sahabbai suna aika mata su nemi irin wannan izinin a kwantar da su, saboda kowa kwaɗayin da yake yi so yake ga gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka je sai su ce a'a, wallahi ba ta yi izini ba.
لا أوصلهم بأحد أبدا.
Sai ta ce wallahi ba zan fifita wannan gurin da wani ba har abada. Amma da ita ta zo sai ta ce a'a, a je a kai ta kusa da abokan zamanta. Amma kuma shi ma kafin ita ɗin da sai na Umar ya zo sai ta bashi.
حدثنا أيوب بن سليمان حدثنا أبو بكر بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن صالح بن كيسان قال ابن شهاب أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallar la'asar a cikin garin Madina.
ويأتي الأوالي.
Kuma sai ya tambi wato unguwannin da suke sama da Madina, kamar tudu kenan. Wato Madina tana da kan tudu, ana cewa kan tudun Madina. Mu ma nan muna da kan tudu. Magashi ko ana cewa kan tudu, ga kan tudun Madabo, ga kan tudun Maɗatai. To ita ma Madina tana da kan tudu.
والشمس مرتفعة.
Lokacin da ya zama rana da haskenta sosai.
وقال الليث عن يونس: وبعد العوالي 4 أميال أو 3.
Ita kan tudun wato Madina ɗin tana mil 4 ko mil 3 nisanta daga cikin garin Madina.
حدثنا عمرو بن زرارة حدثنا القاسم بن مالك عن الجعيدي: سمعت السائب بن يزيد يقول: كان الصاع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم مدا وثلثا بمدكم اليوم.
Kwanan awo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mudu ne ɗaya da kuma kaso 1/3 na mudun, wato da abun mudun awonku na yau ko kwanan awonku na yau.
وقد زيد فيه.
An ƙara ɗan wani abu a cikinsa.
سمع القاسم بن مالك الجعيد حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
اللهم بارك لهم في مكيالهم.
Ya Allah, ka yi albarka a cikin abun awansu, wato su mutanen Madina.
وبارك لهم في صاعهم.
Kuma ka yi albarka a cikin kwanan awansu.
ومدهم.
Da kuma mudunsu.
يعني أهل المدينة.
Yana nufin mutanen Madina.
حدثنا إبراهيم.
Shi yasa wato duk abin da ka siya a cikin garin Madina sai kaga ya fi quality, ya fi nagarta. Duk mai zuwa aikin haji idan zai yi dabara to siye-siyensa yi su a Madina, sun fi kyau, sun fi nagarta, kuma babban muhimmin abin albarka. Kuma mutum Madina ya fara zuwa, wato ƙanƙamansa ya sa da ruwan idonsa ya sa bai yi sayayya ba, ya ce sai ya zo Maka. Idan ya zo sai ita da na sani. Saboda me? Saboda ya bar garaɓasa a Madina, saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا أبو ضمرة حدثنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل وامرأة زنيا.
Hakika Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani namiji da kuma wata mace sun yi zina.
فأمر بهما فرجما.
Sai ya umarni da a jefe su, aka je aka jefe su.
قريبا من حيث توضع الجنائز.
Kusa da inda ake ajiye jana'iza idan za a yi sallah.
عند المسجد.
A nan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا إسماعيل حدثني مالك عن عمرو مولى المطلب عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع له أحد.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dutsen Uhud ya bayyana gare shi.
وقال: هذا جبل يحبنا ونحبه.
Ya ce wannan dutse ne da yake son mu muke son sa.
اللهم إن إبراهيم حرم مكة.
Aje ba mutum ba, dutse.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da cewa ina son sa. To kaga mutum wanda Allah ya shi da hankali ya fifita shi akan komai. Wannan ƙaunar kuma da ike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta bashi aka cewa Allah ya kai mu ranar tashin alƙiyama za a ɗauke shi daga nan, za a mai da shi, da shi za a yi katanga aljanna. Yinda iwa Madina katanga, to haka ranar alƙiyama zai wa aljanna katanga. Allah ya ba mu albarkacinsa. Duk mai ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya asara. Allah ya kiyashe mu.
اللهم إن إبراهيم حرم مكة.
Ya Ubangiji, haƙiƙa Annabi Ibrahim ya sanya Maka ta zama mai alfarma.
وإني أحرم ما بين لابتيها.
Haƙiƙa ni ma ina sanya abin da yake tsakanin waɗannan badalar ta Madina guda biyu, ina sanya ta ta zama ita ma harami mai alfarma, kamar yadda take Makka ta take harami mai alfarma.
تابعه سهل عن النبي صلى الله عليه وسلم في أحد. حدثنا ابن أبي مريم حدثنا أبو غسان حدثني أبو حازم عن سهل أنه كان بين جدار المسجد مما يلي القبلة وبين المنبر ممر الشاة.
Wato abin da ake bari idan ana sallah tsakanin bango a cikin masallaci da kuma tsakanin masu sallah, za a bar gwargwadon inda in misali za a saki akuya za ta zo za ta huce ba tare da ta matsu ba.
نعم. حدثنا عمرو بن علي حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابي هريره قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما بين بيتي ومنبري
duk abin da yake tsakanin ɗakina da kuma mumbarina
روضة من رياض الجنة.
dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
ومنبري على حوضي.
Kuma wannan mumbarin nawa da kuke gani, to kan tafki na yake. Wannan karamci da wannan falala, Allah lallai makin annabi Allah ba zai yarda ya je Madina ba. Ya je ya shiga aljanna tun a duniya a garaɓasa, Allah ba zai yarda ba. Shi yasa ake kore su. Masallacin ma, wai ka ce masallacin Annabi, wai sai dai ka ce masallacin Madina. Wannan shine hauka. Saboda mai? Saboda Allah ba zai yadda ba, ba zai yadda su doshi gurin ba. Saboda tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hakan yake, mu mun shiga aljanna tun a duniya, su kuma Allah ba zai bari su je su shiga ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana ƙauna da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال: سابق النبي صلى الله عليه وسلم بين الخيل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere a tsakanin dawakai.
وأرسلت التي ضمرت منها.
Sai wato wanda aka ɗankware shi daga cikin waɗannan dawakan ya zama an su kwane ta.
وأمدها إلى الحفياء.
Kuma nisan fagen wato daga Hafya'u ne
إلى ثنية الوداع.
zuwa Saniyatul Wada'i.
والتي لم تضمر.
Wanda kuma ba ɗankware shi ba, doki rigiza kenan.
أمدها ثنية الوداع إلى مسجد بني زريق.
Kuma fagensa shine daga Saniyatul Wada'i zuwa masallacin Bani Zuraiqin. Wato shi kuma ɗankwara dokin, masu kiwon doki sun san yadda ake yi. Wato za a ƙosar da doki ne sosai ya zama wato ya yi ƙiba. To idan ana so a ɗankware shi ɗin, sai a dinga rage masa abinci da kaɗan kaɗan kullum. Kamar misali a ce lauma ɗaya. Akwai irin cusa da ake wa doki, duk dan ya zama an ƙosar da shi ne. To kamar irin wannan kullum akwai ɗan adadin da za a dinga rage masa. To shi dokin ba zai san an rage masa ba. To zai zama ina saɗewa, ina saɗewa, ina saɗewa, har ya zama ya kawo daidai yadda ake so wato a same shi. Za ka ga ya yi siyau siyau, amma idan aka ce ka nuna rama a jikinsa ba za ka iya nunawa ba. To shi ne ɗan kwarar doki. To wani nau'i ne irin na ƙasaita na sarauta wanda yake gajaje tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma shi ma za a ƙosar da shi ɗin, idan aka ƙosar da shi ɗin, za ka ga idan yana tafiya ta irin taƙama yake, ina jujjuya, ina murmuɗawa. Shi ma ita ma ƙasaita ce ga dajiya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ana yi ne don kwarjanta musulunci da musulmi.
Bin umarnin Ubangiji Maɗaukakin Sarki cewa a yi tanaji da gwargwadon yadda aka sami iko yadda za a je a dinga yaƙi don inganta addinin Allah.
وأن عبد الله كان في من سابق.
Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin waɗanda suka yi wannan tseren.
حدثنا قتيبة عن ليث عن نافع عن ابن عمر حاء وحدثني إسحاق وأخبرنا عيسى وابن إدريس وابن أبي غنية عن أبي حيان عن الشعبي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An rawaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya da gare shi, ya ce:
سمعت عمر على منبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ji Sayyidina Umar ina faɗa akan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duka yana faɗa gurare ne masu albarka kamar yadda ya ce zai farfaɗe su don neman albarkacinsu. Mu ma muna nan muna tawassuli da su, albarkacinsu. Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu. Wannan al'amura da ake ciki na tsanance tsanance, Allah ka yaye, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري أخبرني السائب بن يزيد سمع عثمان بن عفان خطيبا على منبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sa'ib bin Yazid ya ji Sayyidina Usman bin Affana, Allah ya dagare su, Allah ya dagare shi, yana cewa wato ya ji shi ina huɗuba akan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الأعلى حدثنا هشام بن حسان أن هشام بن عروة حدثه عن أبيه أن عائشة قالت:
Hakika na Aisha ta ce:
كان يوضع لي ولرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا المركن.
An kasance ana ajiye mana wannan kwatanniya da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ونشرع فيه جميعا.
Sai mu yi wanka daga cikinsa mu biyu baki ɗayanmu. Ita kuma kwatanniya, ita ma yanzu kusan babu ita, saboda roba ce, kayan roba sun ɓata mana da kayanmu na asali. Akwai tukunya, akwai randa, akwai kwatanniya. Ina san ita kwatanniya ce, ita ce tafi su girma, wanda in aka zuba ruwa a ciki aka tara, duk gida, duk girman gida ya ishe shi, su dinga sha, a ɗiba a yi alola. Amma yanzu kamar da na faɗa, kayan roba sun mai a gurin. Sai dai ban sani ba kun aka shiga can cikin ƙauyukan da suke waɗannan kayayyakin, me yawa za a samu. Dan na ga har yanzu suna yi, sukan ɗan fito da su bakin titi a ƙauyukan da suke giggina waɗannan tukwanen.
نعم. حدثنا مسدد حدثنا عباد بن عباد حدثنا عاصم الأحول عن أنس قال: حالف النبي صلى الله عليه وسلم بين الأنصار وقريش في داره.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla abota ta taimakekeniyar juna tsakanin sahabai asalin Madina da Qurayshawa, su ne muhajirai, ya ce a gidansa.
التي بالمدينة.
Wanda yake cikin garin Madina.
وقنت شهرا يدعو على أحياء من بني سليم.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alkunuti tsawon wata guda yana yin mummunan addu'a akan waɗansu ƙabilu na Bani Sulaimi.
حدثني أبو كريب حدثنا أبو أسامة حدثنا بريد عن أبي بردة قال: قدمت المدينة.
Na zo Madina.
فلقيني عبد الله بن سلام.
Sai Abdullahi bin Salam ya gamu da ni.
قال: انطلق إلى المنزل.
Ya ce da ni, tafi zuwa gida.
فأسقيك في قدح شرب فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wato ya gayyace shi zuwa gidansa, ya gayyaci Abdullahi bin Salami, ya ce zo mu je gida na baka wani abu ka sha a cikin kofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sha ruwa. Duk ina faɗa wato kayayyaki masu albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وتصلي في مسجد صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma ka yi sallah a masallaci ko kuma gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah a cikin gidan nawa. Kai ma ka je kai nafila a gurin don ka samu albarka. Sannan kuma in baka wani abin sha in zuba maka cikin wannan kofi Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha da shi, kai ma ka sha.
فانطلقت معه.
Sai na tafi tare da shi.
وسقاني سويقا.
Sai ishayar da ni wani garin matafiya.
وأدمأ.
Gari ne wato wanda ake yin sa musamman na matafiya. Shi kuma yadda ake, idan aka niƙa garin sai a soya shi. Idan aka soya shi sai a baza shi inda zai sha iska ya bushe. To idan ya bushe, to wannan zai zama guziri. Duk ko kwana nawa ne ko wata nawa ne, ba abin da zai ba zai lalace ba. Sai dai da lokacin da ka buƙaci abinci sai ka samu ɗan ruwa sai ka yayyafa masa, sai ka ci, shikenan ka ci abinci lafiya ƙalau. Sai dai mutum ya ci shan ruwa. To shine ya jiƙa masa irin wannan garin, ya dama masa shi, ya masa farau-farau, ya zuba masa wannan kofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi ya sha.
وأطعمني تمرا.
Kuma ya ciyar da ni dabino.
وصليت في مسجده.
Kuma na yi sallah a masallacin nasa, wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je masa sallah a cikin gidan nasa.
حدثنا سيد بن الربيع حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن ابي كثير حدثني عكرمة عن ابن عباس ان عمر رضي الله عنه حدثه قال: حدثني النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun hadisi.
قال: أتاني الليلة آت من ربي.
Ya ce wani mai zuwa daga wajen Ubangiji na ya zo min, shine mala'ika Jibrilu.
وهو بالعقيق.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina aqiqu.
أن صل في هذا الوادي المبارك.
Ya ce ka yi sallah a wannan zaza mai albarka.
وقل عمرة وحجة.
Kuma ka ce ka yi niyyar yin aikin umra tare da aikin hajji, wato kirani kenan. Shi yasa ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin hajjinsa kirani yayi, ya haɗa aikin hajji ne tare da umra.
وقال هارون بن إسماعيل حدثنا علي: عمرة في حجة.
Wato an samu takadimi da ta'ahiri a wajen ruwaya, amma ma'ana duk ɗaya ce.
حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر: وقت النبي صلى الله عليه وسلم قرنا لأهل نجد.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya ƙaramin miƙati ga mutanen Najdu.
والجحفة لأهل الشام.
Kuma ya sanya Juhfa ga mutanen Sham idan sun tawa aikin haji ko umra.
وذا الحليفة لأهل المدينة.
Zulhulaifa kuma ga waɗanda suke a Madina idan suka taho za su je aikin haji ko umra.
قال: سمعت هذا من النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وبلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Kuma labari ya iske mun hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ولأهل اليمن يلملم.
Kuma mutanen Yaman miƙatinsu shine Yalamlam.
وذكر العراق.
Kuma aka tambaye shi aka ce Iraq fa?
فقال: لم يكن عراق يومئذ.
Ya ce a wannan lokacin babu ƙasar Iraki, saboda bata kasance a ƙarƙashin musulmi ba, lokacin tana hannun Kisra.
حدثنا عبد الرحمن بن المبارك حدثنا الفضيل حدثنا موسى بن عقبة حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أري وهو في معرسه بذي الحليفة.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an nuna masa a cikin mafarki ina Zulhulaifa.
فقيل له: إنك ببطحاء مباركة.
Sai aka ce da shi: Hakika lallai kai kana wani kwari mai albarka. Alhamdulillah.
زمانا من الأعواد